Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 12. Kuma ina miki alƙawarin ƙara dagewa akan yi miki addu'a ‘yata. Allah bai hana ki ba don baya son ki ba, bai ba wa wasu ba don yana son ki a kansu ba. Ke ma yana son ki kuma zai baki mafificin alkhairi cikin yardarsa da amincinsa. Allah ya miki albarka, Allah ya shiga dukkan lamarin, ya yaye miki dukkan ƙunci, ya kuma kawo miki salama da nutsuwa. A yi haƙuri, a ƙara haƙuri, kuma a ci gaba da haƙuri, kin ji ‘yar albarka? Ina faɗa miki hakan, kuma ba zan fasa faɗa ba a koyaushe. Haƙuri, uzuri, kawar da kai da kuma yafiya. Ki kama su, tabbas kin kama matakin nasara da farin ciki. Sa'ida, wanda baya haƙuri, baya uzuri, kuma baya yafiya, to shine ke samun naƙasassun farin ciki. Amma mai haƙuri da tawakkali da fawwala wa Allah komai, Allah baya tauye shi. Bayan tsanani sai daɗi da izinin Allah. Ya yi shiru, ni kuma kukana ya kufce. Cikin muryar tawa da ta disashe da majina na ce, na gode Abbana, na gode sosai, Ubangiji ya ƙara muku lafiya, ya ja min da ranku, ya kuma yi muku kyakkyawan ƙarshe. Amin ya Allah ya albarka, amma ki daina kukan, kuma ki yi min alƙawari ba za ki ƙara ba. Insha Allahu Abba, zan tura miki kuɗi, sai dai ki yi haƙuri babu yawa. Na gode Abba, Allah ya ƙara wadata da arziki. Amin ya Rahman. Sai gobe kwa yi waya da Ummin, kar ta ji ki a wannan yanayin ta hana kanta sukuni. Allah ya sada mu da alkhairi, ki gaida ɗan nawa. Ya ƙarasa faɗa yana kashe wayarsa. Wani sabon kuka ne na ƙaunar mahaifina ya zo min, sai dai na yi saurin toshe bakina, tunawa da alƙawarin da na yi masa ba zan ci gaba da kuka ba. Kaina na kifa a gefen gado ina lallashin zuciyata da tuna kalaman mahaifina, waɗanda suka ƙara kwantar min da hankali. Tabbas, ina mai godiya ga Allah bisa ni'imar da ya yi min, da ya bar min iyayena a raye. Wallahi ina son Abbana. Ban san ya zan kasance ba a duk sanda aka ce min baya raye. Ni na sani ta kowace fuska na yi dashen mahaifi. Addu'a ta Allah ya sa su ci moriyata kafin mutuwarsu, ya kuma sada su da aljanna maɗaukakiya. Banɗaki na shiga na yi wanka, bayan shiryawata na shiga laluba jakar makarantata. Cikin hukuncin Ubangiji sai gashi na samo wata matacciyar 200. Hamdala na yi ga Allah ina miƙawa na fita da ɗan guntun farin ciki na na samun kuɗin. Wurin mai gadi na isa na bashi na ce ya siyo min maganin ciwon jiki. Idan akwai sauran canji ya siyo min awara da gurasa. Cikin mintuna da basu haura 25 ba sai gashi ya dawo. Na yi masa godiya sosai sannan na koma ɗakina. Awara 150 ce, ba wata mai yawa ba ce, guda uku ce. Sai na ci na shiga banɗaki na sha ruwa, sannan kuma na sha maganina. Har aka yi sallar isha'i ina ta jiran ko da zan ji motsin dawowar Hubi, amma shiru. Ni hankalina ma gaba ɗaya na akan halin da yaran suke ciki. Idan na ɗauki waya zan kira shi sai wata zuciyar ta kwaɓe ni akan haka. Daga ƙarshe kawai na ajiye wayar na kwanta bayan sallar isha'i. Wajen ƙarfe 2 na dare na farka firgitif. Na sauko da sauri na faɗa banɗaki na yi alwala. Sallah na tayar ina ta jiro na filfili. Kuma cikin kowace sujjada kukana nake gaya wa Ubangijina. Ina mai yi masa kirari da tsarkakan sunayensa. Ina roƙonsa da ya kawo min sauƙi a halin da ya na riski kaina. Ya wanzar min da alkhairinsa a gare ni. Ya canza min tsanani zuwa sauƙi, baƙin ciki zuwa farin ciki, damuwa zuwa walwala, tashin hankali zuwa kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ina dai cikin ikon Allah. Tun farkon raka'ar na ji sukuni ya ziyarci zuciyata. Haka bayan na idar na ɗauki Alƙur'ani mai girma na fara karatu. Karatun da ban daina ba sai da na ji kiran farko. Wallahi zuwa wannan lokacin sai na ji zuciyata ta yi wasai. Na ji tamkar ba a taɓa dasa damuwa da ƙunci a tare da ita ba. Haka kawai sai nake ji na cikin wani farin ciki da ban san dalili ba. Ta yaya zan kira shi? Na ji ina mantawa da faruwar komai yana barin jikina. Ya bi iskar ɗakin.
Har sai da aka yi sallar asuba bayan na gama lazimi, na ji barci ya ziyarci idona. A sannan ne na miƙe da ƙwarin jikina, bana jin ciwo ko ɗis, na hau gado na kwanta. Bakina ɗauke da tasbihi, bacci mai daɗi ya awon gaba da ni. Ba ni na farka ba sai ƙarfe 10 na safe. Yau dai hankali na kwance na sauko, saɓanin da da nake saukowa a firgice idan na farka irin haka a makare. Ba don komai ba sai don tunowa da abincin mai gida. Ni aiko babu komai ma kulle kicin ɗin ya yi min rana. Tun da gashi na yi nutsatsen barci kuma na huta, haka babu ƙorafin baki kammala da wuri ba. Babu ɗauko-ɗauko, maida maida. Wanka na shiga na yi, na tsaya gaban madubi ina mamakin irin ramar da na yi. Sai ka rantse da Allah zaftara ta ake yi. Hannu na kai na taɓa kumburarren ciwon bakina. Na yi wata dariyar takaici kawai na girgiza kaina. Hoton dukan da na sha jiya ya hasko min tar a idona. Haka zakin da na sha ya yi amsa kowa a kaina. A jiya ina cewa na bar su da Allah, Allah ya saka min. Amma a yanzu kam na yafe musu, babu komai. Ban kuma ƙullaci kowa a raina ba. Na san zan daɗe kafin na manta da abin da suka yi min, amma zan yi ƙoƙarin duk iyawata domin ganin na manta, saboda kar na ninka ganin su da abin har in dinga jin ɓacin rai a raina. Humra na ɗauko zan shafa, sai dai ina ɗaukowar fuskata ta washe da dariyar da haƙorana suka bayyana. Ba don komai ba sai don tunawa da Ummani. Duk sanda na kira ta na ce Ummani humrata ta kusa ƙarewa, za ta ce Sa'ida amma shanye ta kike ko? Ko kuma girki kike da ita ne? In sa a kuma haɗo miki ki ɗora guda. Haƙiƙa ina son mahaifiyata. Allah dai ya bani ikon kyautata musu a rayuwa. Rigar buba na saka, na sanya hular shatale. Na ɗan yi tsaki saboda yanayin kitsona ya tsufa. Agogo na kalla ƙarfe 12 na rana da 'yan mintuna. Na jijjiga kaina da mamaki. Har zan fita ƙofa sai zuciyata ta dakatar da ni. Da cewa in na fita in yi me? Ai kawai in koma in kwanta, lokacin hutawa ne Allah ya kawo min. Idan har ya dawo gidan ai dole zai zo ya tada ni ko don ya ci zarafina. Musamman da ya zama na laifin nawa tsagin jikinsa na taɓa. Kan gado na koma na jingina bayana da fulo, ba zan iya kwanciya ba. Dan na gaji da ita, waya na ɗauka na kunna data na shiga WhatsApp na lalubo sunan Ummu Mumtaz. Na yi saving ɗin littafin nasa a library, na kashe data na. Nan da nan kuwa na hau karatu. Karatun littafin Hausa sam bai dame ni ba. Amma ko da na leƙa wani guruf ranar da na ji ana ta koɗa littafin, na ce ni ma kam insha Allahu sai an yi tafiyar da ni, ba za a bar ni a baya ba. Kwanton ɓauna da lokaci ne sai in ban same su ba, amma ba abin da zai hana ni karanta su kam. Da littafin lokaci na fara kawai sai na ji maganar baba ta dawo min cikin kaina, yacce yake cewa kowace mace da kalar rayuwar aurenta. Tabbas haka ne, tun daga Umaima ma wadda matsalarta da tawa kusan ɗaya ce, sai dai ita tata lafiya ce tunda babu tsangwamar dangin miji, haka kuma ta samu ciki har ta haifa. Saɓanin ni da dangin miji suka tiso ni a gaba. Miji babu sauƙi, sharrin 'ya'yan riƙo, ga kuma maƙasudin rashin haihuwa da duniya ke ganina da shi a matsayin babbar tawaya a gare ni. Murmushi kawai nake mai ciwo domin ni ɗaya na san me nake ji a cikin zuciyata. Haƙiƙa rayuwar da nake ciki tana da matuƙar wahala, amma babu komai, na faɗa wa Allah ai a daren jiya. Ya amsa min. Sai jiran sakamako wanda nake yaƙinin mai kyau ne. Can ina cikin karatun kwanton ɓauna ina jinjina sha'anin hassada da makirci irin na gidan sarauta. Na ji cikina ya murɗa, har nannaɗewa hanjina yake saboda mahaukaciyar yunwar da nake ji. Tun ina daurewa na ji ba zan iya ba. To amma ya zan yi? Na san ko na sauka babu abin da zan samu na ci. Amma zan je na duba kan danin, wataƙila Allah ya taimake ni in samu ko da guntun biredin shekaran jiya ne. Abu kamar wasa lokaci ɗaya na ji jikina ya kama karkarwa. Na yi cilli da wayar gefe na fita a ɗakin a gigice. Tabbas yunwa ba ta da hankali. Ji nake tamkar zan mutu wallahi. Kamar yadda na zata har yanzu kicin ɗin a rufe yake, babu alamar ma an buɗe shi.
A daddafa na wuce zuwa tebur. Allah ya taimake ni na samu ragowar yogurt a jarka. Ban damu da ta wace ce ba, na ɗauka na kafa kaina. Ban sauke ba sai da na shanye tas. Na san ba zai wuce ragowar ta mai gidan bace da ya sha ya ajiye ba. Jiya ban bar komai a nan ba, sai da na yi gyara. To ban damu ba da duk hargitsin da zai min ba. Ba hauka nake ba. A yanda nake jin raina na neman fita sanadin yunwa. Idan na ga abinci ma ba zan ƙi ci ba, duk abin da zai min sai dai ya min. Na riga na saba yanzu. Ɗaki na koma na ɗora karatuna daga inda na tsaya. A hankali na ji cikina na matsa min da ciwo. Can kuma ni na fara kamar ana ɗaure min hanjin cikina. Na yi saurin miƙewa zaune ina riƙe idanuwana. Na yi saurin miƙewa ina riƙe cikina, idanuwana a rumtse. Tambayar kaina na fara yi, anya yogurt ɗin nan da na sha mai kyau ne? Ko dai ba Habibi ba ne ya sha ya rage ba? To wa ya shigo da shi? Da ƙyar na samu ciwon ya lafa na kwanta babu shiri. Haka na yi ta sauke numfashi ina jin bacci yana ƙoƙarin ɗauka ta. Dama na ware AC, sanyin na ƙara ratsa ƙashina. Ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba. Sai ji na ana taɓa ƙafata. Na buɗe idona a hankali muka haɗa ido da Hubbi. Yana tsaye hannayensa zuba a cikin aljihun wando. Ji na zuciyata ta motsa, da ƙyar na ɓoye tsoronsa na ɓata rai. Ina yin miƙa, zuciyata kuwa ta dinga zuga ni akan in juya masa baya in koma baccina. Amma sai na ji ba zan iya ba. Haka na miƙe zaune kamar ina so, kamar ba na so. Na ma kasa gane kaina kwata-kwata. Shi dai yana tsaye kamar wani gunki, kallo na kawai yake yi. Ya shirya cikin manyan kaya, riga da wando yadi milk color. Ya yi mugun kyau. Kansa babu hula. Ƙasa ne da kaina na daina kallonsa saboda matuƙar kyan da ya yi min. Ba tare da na shirya ba murmushi ya suɓuce min a yayin kallonsa. Kalmar ya yi kyau nake shirin faɗa masa, amma sai dai saƙon da ke saman fuskarsa ya sa na sunkuyar da kaina ƙasa na ce, "Ina kwana?" Maimakon amsa gaisuwar tawa sai ji na ya ce, "Kafin nan da awa guda ki tabbatar kin tattara kayanki kin bar min gidana. Ki je gidanku ki zauna har sai na neme ki." A zabure na waro ido na waje har ban san lokacin da na sauko daga kan gadon ba saboda ruɗani. Hannuna dafe da ƙirjina, idona cikin nasa na ce, "Hubbi, me kace?" Ransa a haɗe tamkar hadari ya ce, "Kin ji ai ba kya buƙatar na maimaita miki. Ki tabbatar kafin na dawo kin bar gidan nan. In ba haka ba za ki yi karo da abin da baki taɓa karo da shi ba. Wallahi muddin na dawo na same ki, sai na miki wulaƙancin da ko kare ba zai shinshina shi ba." Ya faɗa yana nuna ni da ɗan yatsa. Kafin ya fita ya bar ni a tsaye cikin maɗaukakin mamaki da tsantsar al'ajabi. Haka na kame kamar gunki kawai ƙofar na zuba wa ido ko ƙiftawa ba na yi. Tashin hankali da firgici su ne suka ziyarci zuciyata tamkar za su fito ƙirjina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na faɗa a bayyane, ƙirjina na harbawa, hannayena har lokacin dafe da ƙirjina. Lamarin har ya kai haka? Duk haƙurin da na bashi? Wannan wanda irin bala'i ne? In tafi gida fa har sai ya neme ni. To me ya zafi har ya yanke wannan tsatsauran hukuncin haka? Akan dai abin da ya faru jiya ko kuma wani laifin ne daban kuma da ban san shi ba? To in na je me zan ce wa su Abba? A filai na yi maganar ina jan numfashi sama. Da bas na zauna a gefen gado, na kafe wuri ɗaya da ido. Cikin kaina kuwa na rasa tunanin me zan yi, na kuma rasa inda zan ɗora wannan lamari mai girman gaske. Ban san lokacin da hawaye ya shiga zirya a idanuna ba. Lallai ina cikin jarabawa, kuma tabbas na yi wa kaina alƙawarin cinyewa. Ba zan taɓa bari in faɗi ba in sha Allahu. Zuciyata ta fara bani umarnin gaggawan in shirya in bar gidan. Kar ma ya dawo ya same ni ya min abin da zai zama sanadiyar bugawar zuciyata a yau. A karon farko na ji ba na son ganin ko da inuwarsa. Haka na buɗe wardrobe na ɗebi kayana ina zubawa cikin akwati ina magana tamkar zararriya. Me zan ce idan na koma gida? Na ce musu mijina ne ya ce in je gida sai ya neme ni? Bisa dalilin me? Da wane ido zan kalle su in musu bayani? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hubbi, me yasa? Me na maka a rayuwa, Hubbi?
Ina kuka sosai haka na gama haɗa kayana na ɗauko hijabi na zan saka. Wayata da ke kan madubi ta yi ƙara. Na rufe wardrobe ɗin na ƙarasa da sauri na ɗauki wayar. Dan na shaida kiran Ummani ne daga ringin ɗin da na saka mata na uwa uwa mama mai sharan kukana. Sai da na saita kaina na danna kiran. Assalamu alaikum Ummani, ina wuni? Daga can ɓangaren ta ce, barkanki dai Sa'ida, an yi ni lafiya? Ya kike ke da mai gidan naki? Na ce lafiya lau Ummani, duk lafiya ƙalau muke. Ta amsa, lafiya lau, amma na ji muryarki haka tamkar baki da lafiya. Na ce eh wallahi Ummani, na tashi da ciwon kai ne yau. Yanzu na tashi a bacci ma shi yasa kika ji muryar nawa haka. Dama ina cewa an jima zan kira ki. Na faɗi hakan ina dafa kaina yayin da sababbin hawaye masu zafin gaske ke zirya a kuncina. Ta ce subhanallah, kin sha magani dai ko? Na ce eh na sha. Shi ne ma na ji daɗi ai. Ta ce to Allah ya sawaƙe. Daman maganar zuwa ƙauye zan miki na bikin 'yar gidan kawu Musbahu. Gobe ne tafiyar idan Allah ya yarda da safe. Gashi kuma na ji kin ce baki da lafiya. Sai dai ki haƙura kya je musu daga baya ko? Tamkar an yi min bishara da kujerar maka haka na ji maganar Ummani. Wani farin ciki ya lulluɓe ni, har hakan na bayyana a fuskata. Cikin saurin maganar da ban taɓa yi ba na ce, la ai ciwon kai ne fa kawai Ummani. Kuma na faɗa miki na ji daɗi ma yanzu. Sautin murmushin manyance ya bayyana har ya taɓa zuciyata ta ce, ke dai kawai za ki yi ƙarfin halin naki da kika saba ne. To dai Allah ya ƙara lafiya, sai ki faɗa wa mijin naki idan ya bar ki sai ki fito da sassafe mu tafi tare. In bai bar ki ba kuma kya taho daga baya ko kuma direban naku ya kawo ki. Na ce ai kamar ma na sani, muka yi maganar da shi ɗazu yake cewa shi ma yana shirin tafiya zai koma Dubai. Kin san dama na yi miki magana an gama ginin nan na filazar da ya buɗe. Sai nake ce masa to daga bikin kuma kaga sai na ɗan yi kwana 2 a gida, ya ce babu matsala. A to faɗuwa ma ta zo daidai da zama. Shikenan to sai ki zo ɗin. Kya ce masa ina masa Allah ya kiyaye. Da haka muka yi sallama ina cikin farin ciki da samuwar damar da na fake da ita, ba tare da kowa ya san dalilin zaman da zan yi a gida ba bayan an gama biki. Wanda ina roƙon Allah ya sa zuwa lokacin komai ya saisaita. Sai dai kuma a gefe guda zuciyata fal take da tarin fargaba mara misaltuwa. Cikin farin ciki na ci gaba da shirina, har da kayan da zan bar a ƙauye duka na haɗa. Ban san lokacin da zai ɗauke ni ba, tunda ya ce in je kawai sai ya neme ni. Dalilin da ya sa kenan na ɗauki duk abin da zan buƙata. Har wani ɓari na zuciyata ma na ce min, wataƙila tafiyar da zan yi ce ba ta dawowa ba. In ma mutuwa ta ɗauke ni, in ma sanadin zaman auren kenan. Jikina na ji ya mutu gaba ɗaya, sai dai kuma ba wani jimawa na ji wani ƙarfi ya ziyarci jikina na musamman. Dan ma ban da isasshiyar lafiya da ƙarfin da zai tasiri sosai a jikina. Bayan duk na gama fitar da kayan a can compound ɗin na gidan, sannan na rufe ƙofar ɗakin. Sai dai lokacin da na ɗora hannuna bisa hannun ƙofar zan jawo, idona ya maƙale a kan cikin ɗakin na kasa ko da ƙiftawa. Na tsawon daƙiƙu 3, zuciyata ta motsa, ƙirjina ya yi zafi, gabana ya yi mummunar faɗuwa. Hankalina ya kai ƙololuwar tashi. Ruwan hawayen da nake tsayarwa ne suka ƙarasa sauka. Yau sai ga su tamkar famfo. Cikin mutuwar jiki da fargaba na janyo ƙofar na rufe, ina mai juya baya baki ɗaya. Yacce nake saukowa daga matattakalan benen tamkar mara laka a jikina.
Sirrinki, idan aka ce sirrinki, menene sirrin mace? Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Mun zo muku da wani ingantaccen sirri da muke kira da turaren sirrinki, wanda yake gyaran sirrin mace ciki da waje. Idan aka ce sirrin mace, ana nufin gaban mace, domin shi ne sirrinta. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba, buɗewar gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin ni'ima. Ina macen da ta haihu ta samu ƙaruwa, to ba sai an miki ɗinki ba, ki yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin shi yana matse gaban mace.
da duk wasu matsaloli da suka shafi gaban mace. Idan kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da yaushe za ki kasance cikin ɗumi da kuma ni'ima. Ga masu matsalar warin gaba, su yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin idan kina amfani da shi, ko fitsari kika je yi, za ki ji gabanki yana ƙamshi a ko da yaushe. Ina matan da suke fama da rashin filin wato sha'awa ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Ku yi amfani da turaren sirrinki, domin yana ƙara wa mace ɗumi da daɗi a lokacin kwanciyar aure. Sannan in dai kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da kin je kin tsuguna a inda ake ɗaukan infection, ba za ki ɗauki infection ba, domin shi kariya ne a gaban mace. Duk wani sirri da mallaka na jin daɗin kwanciyar aure yana cikin wannan turaren na sirrinki. Ga macen da ta san kanta, ita ce take amfani da wannan turare na sirrinki. Idan har kina amfani da wannan turaren na sirrinki, mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace sai dai ke in dai ta fannin kwanciyar aure ne. Sannan kuma yana maganin infection wato sanyi. Wannan turaren na sirrinki ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Muna nan a garin Kano, amma muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi da duk ko'ina a faɗin Najeriya. Ga masu buƙatar wannan turaren na sirrinki, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 070 68 55 80 96 ko kuma 080 61 95 95 92 ko kuma 081 42 80 0199. Shi ne 07068558096 ko kuma 08061959592 ko kuma 08142800199.